Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai dacin ta masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya koma bakin aiki bayan jinya da ya yi sakamakon wani hatsarin mota da ya ritsa da shi. Hukumar kula da aikin 'yan sanda ta yi wa jami'anta sama da 4,000 ƙarin girma. Gwamnan jihar Ebonyi Francis Nwifuru ya ce babu wata jam'iyyar haɗaka da za ta hana shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu tsallakewa a karo na biyu zaɓen 2027. Yayin da tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party Datti Baba Ahmad ya ce jam'iyyar Labour Party a shirye take domin sake baiwa Peter Obi takara ta shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da ke tafe. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Laraba 28 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya koma bakin aiki bayan hatsari da ya rutsa da shi. An sallami gwamnan daga asibiti bayan duba lafiyarsa wanda ya koma bakin aiki. Gwamnan ya gamu da hatsari a hanyarsa daga Daura zuwa Katsina kamar yadda babban sakataren yaɗa labaransa ya tabbatar. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran nasa Ibrahim Kaula Muhammad ya sake fitarwa, ya ce likitoci sun gamsu da samun lafiyar da gwamnan ya yi, wanda suka ba shi umarni domin ganin ci gaba da wato ganin ya koma ci gaba da gudanar da ayyukansa. Gwamna Radda ya bayyana jin daɗinsa da godiya bisa addu'o'in da al'umma suka yi masa. Hatsarin dai ya ritsa da gwamnan ne yayin da yake komawa gida daga Daura zuwa Katsina bayan halartar makokin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ya rasu, wanda aka yi jana'izarsa a Daura mahaifarsa. Hukumar kula da aikin ɗan sanda a Najeriya ta yi wa jami'anta 4,700 wato 4,741 ƙarin girma zuwa matsayi na gaba. Jami'an 'yan sanda 4,708 aka ƙara wa girma zuwa mataimakan sufurtandan 'yan sanda a Najeriya, yayin da aka ƙara wa wasu 33 muƙami zuwa manyan jami'ai masu bincike. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Ikechukwu Ani ya sanya wa hannu, ya ce akwai wasu muƙaddasan sufurtandan 'yan sanda 38 da aka ƙara musu girma zuwa sufurtandan 'yan sanda, sai kuma wasu 29 da suke da muƙamin sufurtandan 'yan sanda da suka samu ƙarin girma zuwa manyan sufurtandan 'yan sanda. Haka kuma akwai kwamishinonin 'yan sanda 12 da suka samu ƙarin matsayi zuwa mataimakan sufetan 'yan sanda na ƙasa, sannan wasu muƙaddasan kwamishinan 'yan sanda da suka zama kwamishinonin 'yan sanda. Haka kuma akwai mataimakan kwamishinonin 'yan sanda 28 da suka zama muƙaddasan kwamishinan 'yan sanda a ƙasa. Matakin da aka ɗauka an yi ne bayan wani zama da hukumar ta yi da masu ruwa da tsaki ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar DIG Hashimu Argungu mai ritaya. Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya a zaɓen 2023 ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party Datti Baba Ahmad ya ce jam'iyyar Labour Party a shirye take domin sake tsayar da tsohon ɗan takarar Peter Obi a zaɓen 2027. Datti Baba Ahmad ya bayyana cewar Peter Obi na da masaniya akan taron da zai halarta wanda shugaban jam'iyyar Julius Abure ke jagoranta. Husna Ahmad na da ci gaban labarin.
Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar LP a zaɓen 2023, Datti Baba Ahmad ya ce Peter Obi na da zaɓin sake tsayawa takarar shugaban ƙasa ba tare da ya yi masa mataimaki ba. Baba Ahmad ya bayyana haka ne yayin tattaunawa da aka yi da shi a yau Laraba a gidan talabijin na Channels. A cewarsa, Peter Obi na da zaɓin sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar a zaɓen 2027 da take tafe. Sai dai Peter Obi ya nuna sha'awar sauya sheƙa zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC da nufin karɓe mulkin shugabancin ƙasar daga hannun Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sai dai Baba Ahmad ya ce Najeriya na buƙatar shugaba da zai gudanar da mulkin ƙasar don ciyar da ita gaba. Dangane da batun tsayar da shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe, Baba Ahmad ya ce ya fi dacewa shugaban ƙasar ya fito daga yankin kudanci. Dangane da batun halartar taron majalisar zartarwa na jam'iyyar LP, Datti Baba Ahmad ya ce Obi na da masaniya akan halartar taron da zai halarta wanda Julius Abure ke jagoranta. Rikicin shugabanci dai ya mamaye cikin jam'iyyar adawa na Najeriya, wanda hakan ya sa suka yanke shawarar yin haɗaka a jam'iyyar ADC. Husna Ahmad, Matashiya TV.
To an gaida Husna. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa dai wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Ebonyi Francis Nwifuru ya ce babu wata haɗakar 'yan siyasa da za ta iya hana Tinubu zarcewa wa'adi na biyu a zaɓen da ke tafe. Gwamnan na wannan kalami ne yayin da ake ta musayar yawu kan zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Yayin da yake jawabi a wajen taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC shiyar kudu maso gabashi wanda aka yi a babban ɗakin taro na wato na Abakaliki da ke babban birnin jihar, ya ce Allah ne ya zaɓi Tinubu, domin haka babu wanda zai iya ja da shi. A cewarsa, wasu na fakewa da addini wajen yi wa shugaban adawa, sai dai Allah na duba zuciyar kowa. Gwamna Nwifuru ya ce haɗakar 'yan siyasa da ke shirin wato dunƙulewa waje guda domin tunanin karɓe mulkin ƙasar daga hannun shugaba Tinubu ba zai yi tasiri ba. Gwamna ya buƙaci al'ummar yankin kudu maso gabashi na ƙasar da su ci gaba da goyon bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu domin ci gaba da amfana da tsarika da kuma manufofin gwamnatin tarayya.
A nan kuma jami'an tsaro na haɗin gwiwa tsakanin jihohin Kwara da Kogi sun kama wasu mutane 12 da ake zargi da baiwa masu garkuwa bayanan sirri. Jami'an tsaron jihohin Kwara da Kogi ne suka yi aikin haɗin gwiwar wanda ya kai ga kama waɗanda ake zargin. Kwamishinan yaɗa labarai na wato da sadarwa a jihar Kogi, Kingsley Fanwo, ne ya bayyana haka yau Laraba a wata sanarwa da ya rabawa manema labarai. Ya ce an kama mutanen a sumamen haɗin gwiwa daban-daban da jami'an suka kai a yankunan Isanlu Esan, Okoleke da ke ƙaramar hukumar Yagba ta Yamma a jihar Kogi, sai kuma yankunan Fatigi, Lafiyagi, Bugu a jihar Kwara. Yayin da sumaman wato a yayin sumaman an yi musayar wuta da wasu 'yan bindiga wanda ya sa suka gudu suka bar baburansu da kuma mutanen da suka yi garkuwa da su. Sannan ya yaba wa ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da jami'an sa kai da kuma gwamnatin jihar Kwara da ta bayar da haɗin kai aka kai ga samun nasarar. A cewarsa, babu wata mafaka ta ɓata gari a jihar Kogi domin za su ci gaba da aikin kakkaɓe su lungu da saƙo na jihar. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kenan wanda muka kawo ƙarshensa da wannan labaran. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sai Husna Ahmad da Hadiya Khalid Wudil, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.